An sake ɗage shari'ar da ake yi tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da wasu mutane guda uku da Sifeta Janar na 'yan sandan ƙasar nan da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin mulkin Bungudu da Maru, Abdulmalik Zubairu, zuwa ranar Laraba 23 ga watan Afrilu na wannan shekara ta 2025. Shari'ar da yarwa da ake yi akan zargin cin zarafin wasu jami'an askarawa su uku biyo bayan kai hari da lalata motoci daga cikin tawagar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin mulkin Maru da Bungudu, Abdulmalik Zubairu. An sanya za a soma sauraren ta ne ranar Litinin 7 ga wannan wata na Afrilu na wannan shekara ta 2025, amma aka ɗage zuwa ranar 14 ga wannan watan domin baiwa lauyoyin babban sifetan janar na 'yan sandan ƙasar nan dama su haɗa takardunsu. Da yake jawabi a madadin lauyoyin waɗanda ake ƙara, Barista Bashar Kanoma ya ce ana yin haka ne domin a baiwa kowane ɓangare dama ya kare kansa.
Wato abin yana bin ƙa'ida, tunda shari'a akwai dokoki da ake bi na tsarin shari'a na yau da gobe, kuma su ake bi din. Doka ce ta tanaji haka. In aka baka takarda, akwai kwanakin da kake da shi ka bada ansa. Idan kwanakin ba su shiga ba, ka nema a ɗaga, to za a ɗaga ɗin, saboda doka ce ta baka wannan damar.
Kwamishinan Shari'ar Jihar Zamfara, Barista Abdulaziz Sani, ya ce an sake ɗage shari'ar ne domin a baiwa lauyoyin gwamnati dama su ba da amsa ga wasu takardu waɗanda lauyoyin Inspector General na 'yan sanda suka bayar. Ya kuma ce haƙƙin gwamnatin jiha ne ta kare duk wani ɗan jihar nan, saboda haka za su ci gaba da bin kadin shari'ar har sai sun tabbatar an yi ma waɗannan jami'an askarawa adalci. Sai ya ci gaba yana cewa shari'ar ba a nufin cin zarafin kowa, sai dai a tabbatar an yi wa kowane adalci ba tare da la'akari da matsayinsa ba. Daga nan sai ya yi kira ga al'ummar jihar nan da su ci gaba da bin doka da oda.
Gwamnati tana ƙoƙari ta tabbata cewa duk wanda adda haƙƙi an kare mishi. Saboda haka ina kira ga mutanen jihar Zamfara, kamar yadda an kasan su mutanen kirki ne kuma mutane ne masu son zama lafiya, su ci gaba da addu'a kuma su zauna lafiya, cewa adalcin da ake so a yi ga waga shari'a, ni ina da wannan ƙudurcewa cewa kotu za ta yi, insha Allah.
Alƙalin kotun, mai shari'a Bello Muhammad Gumi, sai ya sanar da sake ɗagar shari'ar zuwa ranar 23 ga wannan wata na Afrilu na shekara ta 2025 domin ci gaba da saurarenta. Biyo bayan amincewar lauyoyin dukkan ɓangarorin. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.